Bismillah. Duka dinga yi kana ɗauka gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakumullah, kamar yadda kuke gani, ɗalibai ne na Abubakar Tatari Ali Polytechnic suka zo gaishe ku da ziyara kamar yadda muka saba. A tare da mu akwai sababbin escorts da kuma masu tafiya da muka zo tare da su domin mu gabatar da su gare ku a ga fuskokin juna.
Eh, za ka tashi.
A tare da mu akwai shi muƙaddam da zamu bari insha Allahu, shi ne wannan insha Allahu. Ga kuma wanda ya bar masa, ko da yake ba a gamawa, akramakumullah, duk dai ana nan insha Allahu. A tare da mu akwai Amira mai tafiya da kuma current Amira insha Allahu da sauran mataimakanta. Muna tare da su duka a wannan wuri. Akramakumullah, bayan haka muna nema a yi taƙaitaccen bayani wanda zai amfane mu duka da ƴan uwa gaba ɗaya masu kallon mu a live. Wannan organization mai suna Tijjaniya Muslim Student Association, ATAP chapter, ta saba gabatar da irin waɗannan ziyarori gare ku. Mun zo muna neman addu'a. A cikin mu akwai da yawa da suka ce a nemi addu'a, kuma ko basu faɗa ba dama akwai wannan provision ɗin. To muna neman addu'o'i a wurin ku da kuma jan hankali a gare mu duka domin cin nasarar wannan tafiya. Musamman addu'o'i da ake nema, akwai matsaloli da muke ɗan fuskanta kwana biyu a cikin ATAP wanda ya shafi kowa da kowa. An samu ɗalibi da ya rasa ransa a ƙoƙarin kare kansa daga ɓata gari da suka shiga gida za su yi sata. To makarantar dai kwana biyu ya zama ana cikin tsoro koyaushe. Ana neman addu'a akan haka, Allah ya zaunar da mu lafiya. Muna tawassali da wannan wata da muka shiga, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu gaba ɗaya. Akramakumullah, wannan shine, Allah ya saka da alkhairi. Bismillah.
Na ɗauka za a gabatar da muƙaddam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A gurguje ku yi afuwa, jiya mun yi magana da Showman Salahu akan za ku zo yau. To ni kuma na mance, na fita wasu uzurai, sai yanzu yake kira na, na dawo cikin hanzari. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Na san ziyarorinku da yawa, ba za mu jima ba, ba za mu tsawaita ba, musamman tun da an ce guri biyu kawai kuka je, akwai sauran gurare da yawa, kuma gashi ana tafiya da sauran iyayenmu mata duka ga su nan. Na ga wasu ma ƙanne ne zan kira su ko ‘'ya'yana ne, duk ga su nan dai. Muna tare da su insha Allah. Maƙwabtanmu ne a can zawiya bakin kura. To ala ayyi halin, mun gode wa Allah. Na farko zan fara taya mu da murna da shigan wannan wata yau 1 ga Rabi'ul Anwar. Na shigan wannan maulidi, na zo na samu ma kuna ta karanta tani'a. To Allah ya ba mu albarkan annabi. Ina taya ku, ina taya kaina, ina taya ku murna, ina taya dukkan ɗokacin musulmin duniya gaba ɗaya murnan shigan wannan wata na mafi alkhairin dukkan watanni. Saboda kowane abu yana girmama, yana girmama, yana ɗaukaka da abin da yake cikinsa ne. Saboda watan Ramadana, wannan ke ce Amira mai surutu? To ki shiru. Ok, ga ta can. To masha Allah. Ƙur'ani an ce Allah yana gaya mana Alƙur'ani, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan wa man shahida minkum ash-shahra falyasum. To haka dai, saboda wannan darajar watan da ya samu saboda Alƙur'ani ne. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. To shi kuma watan maulidi sai ya zamana wanda aka bashi Alƙur'anin gaba ɗaya shine ya zamana ya sauka a cikin wannan watan. To alhamdulillah, wannan babban wata ne. Ina taya kaina da dukkan yan uwa musulmi murna, yanda shi Ibrahim ya faɗa, na samu kuna karantawa, hani li Ibrahim laha hilaluhu Hilalun badalin nazirina jamaluhu hilalu rabihin rabi jaa Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawalu. Shehu Ibrahim ya ce congratulations wa Shehu Ibrahim da kansa, saboda milaha hilaluhu, watansa da yafi ƙauna yafi so, watan da yafi kowanne girma ya bayyana. Sannan kuma hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadun, a cikin wannan watan ne manzo Allah ya zo, fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu, albishara ya gama ko ina, baiwa annabi ta gama ko ina. Kuma abinda nake gaya muku, ku dage yau ku yi ta annabi salati, saboda yau ɗin nan, yau ɗin nan shine daga aihuwan manzan Allah, ba hijira ba, aihuwa na sayyidina Rasulullahi, manzan Allah ya cika shekara 1500 cif cif daga aihuwansa. A yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 1500. Wannan baiwar da muka samu da hasken duniyan nan da take ta yi yau, annabi sallallahu alaihi wasallam shekaransa 1500. So mu wannan babban abu ne, mun gode wa Allah. A kullum dama cikin ni'imarsa muke insha Allah, kuma dama kafin aihuwarsa ma cikin ni'imarsa ake. To na farko kenan, ina taya ku murna da wannan abu. Na biyu kuma ina taya ku da addu'a da kuma Allah tabaraka ta'ala ya kare ku, ya sa ku a cikin kariya, ya yi muku tsari daga dukkan sharri. Abinda ake ta tsoro na wannan kashe-kashe misali da aka yi a cikin makaranta, abin yana faruwa ba iya makarantan ku ba kawai, har wasu garuruwa ma. Na san kun ga yadda ƴan uwanmu a Kano ake ta fama, ana samun ƙwacen waya da me, sai ku ga an kashe mutum saboda wani abu. To Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye. Wannan yana gwada waɗanda suke yin wannan ɓarnan ba su ɗauko irin hanyar da ku kuka ɗauko ba na karatu. Da ce su ma suna makaranta, da sai dai ya zamana su ma su ake hari. Allah ya kiyaye. So wannan karatu da kuke, Allah ya sa muku albarka a ciki, Allah ya tsare, Allah ya muku kariya, Allah tabaraka wa ta'ala ya baku abin da kuke nema a ciki. Dukkan abin da kuke so Allah ya baku da karatun. Abin da kuke tsoro na carry over ba a santa, ko spill over ba a santa. To Allah ya tsare, Allah ya raba ku da duka biyu, Allah kuma ya sa result ɗinku yayi kyau. Sannan kuma radiyallahu anhu, sannan in result yayi kyau kuma Allah ya sa in an fita a samu abin da ake so. In aiki ne Allah ya bayar, in kuma wani sana'a ake so a yi, wanda Allah zai bankaɗo kuɗi a yi ta yi, a yi ta yi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yanzu kuɗi su ne, Allah muna roƙo to ka bamu masu albarka, amma Allah ya bamu kuɗi su zamanto a hannunmu ba a zuciyarmu ba. Allah ya bamu su zo a hannunmu da yawa. Kun san mu ta roƙo Allah, Allah ya mai da mu indararansa. In an ce indararo, yanzu kwanan nan in ana ruwa za ku ga yana da indararo. Allah sai ya sauke masa shi kuma sai kaga ya sauke wa ƙasa da yawa. To Allah ya sa mu mu zamanto indararansa a cikin bayi, sai ya dinga sauke mana, mu kuma muna sauke wa bayi insha Allah. Allah ya ta mana haka, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. A wancan maulidi da muka yi, an ce akwai sababbin, akwai tsofin escos, ko ba za a ce tsofi ba, a harkin aikin Allah ba a tsufa. To waɗanda dai suka ɗan ajiye muƙami suka ba wa wasu, to abin da kuka yi na daidai Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya biya muku buƙata da wannan. Waɗanda suka karɓa kuma Allah ya riƙo da hannunsu, Allah ya sa su yi abin da ya ninka naku, albarkan manzon Allah. Allah ya dafa muku, Allah ya riƙo da hannunku, Allah ya dafa muku, Allah ya riƙo da hannunku, Allah ya dafa muku, Allah ya riƙo da hannunku, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan dai kusan ni saboda tunda ba za a daɗe ba, zan iya cewa abin da zan ce kenan. Na sa akwai zawuyoyi da dama da za a ziyarta. So insha Allah, Allah ya yi muku luɗufi, Allah ya datar, Allah ya datar, Allah ya datar. A ci gaba da kulawa dai da ibada. Ko mun bi yanda mutum ya je, musamman ƴan uwanmu mata da kuke cikin makaranta, iyayenmu, ku kula da ibada, kula da ibada. Ba abin da yake a wannan lokacin mutum zai dace da shi irin ya riƙe Allah. Bala'o'i da dama suna faruwa, kamar yanzu wannan yanda ake cewa wani an shiga cikin waje an kashe shi dan sata da sauransu. To Sayyidina Ali yana cewa, wani yana tambaya alaihi salam, wani yana ce masa Allah yana jifan mu da musibu da bala'i iri-iri, waya za a yi in kare kaina daga wannan bala'in kar ya same ni? Sai Sayyidina Ali ya ce masa kun bi juwarin rami, ka zamanto a gefen mai jefa musiba, kullum ka zama kana tare da shi, to in ya tashi jefowa ba zai jefo ka ba, zai jefe ka ba kai. To tunda Allah ne yake jifan mu da waɗannan musibu, mu zamanto tare da shi kullum. Salloli ɗin nan a riƙe su kullum. Sallah mutum in zai yi, a dinga yin ƙoƙari ana zuwa masallaci ana yi a cikin jam'i.
Inda Shehu Ibrahim ya faɗa, nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, muna sallah irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Nasumu, mu dinga azumi irin yadda annabi yake yi. Wa bil baitil harami nutawifu, in mun samu dama mu je mu hajji, mu umara, duka yanda Shehu Ibrahim ya faɗa. Bayan sallah kuma a riƙe wazifa da kyau, kar a yi wasa, a riƙe wazifa. So da yawa 'yan wazifa ba su san girman da Allah ya musu ba. Akwai bala'o'i da yawa Allah yana tunkuɗewa saboda carbin kunnan da istighfarin da kuke. To in ba ku kuka bar istighfarin, wasu suka zo suka zuga ku, kuma kuka hau layin 'yan istighfari biɗa, salatu annabi biɗa, la ilaha illallah biɗa, to shikenan ka kawo wani sunna. Akwai? Babu. Qur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kai ta zikiri da yawa. To yanzu kaga mu da muke zikiri da yawa, mun yi zikirin da yawa sun ce mana mun yi zikirin, suka ce mahaukata. Da muka ƙara yi yawa sai suka ce mana a da muka yi kaɗan kai suka ce yan biɗa, da muka yi da yawa suka ce mahaukata. To haka ne, haka ake ta ya yi ta kiran ku mahaukata, an ganku da calbi kar ku damu. Majaninu illa anna sirra jununihim azizun ala abwabihi yasjudu al. Kana kallon mu mahaukata dan muna zikiri muna son annabi, amma fa sirrin haukan nan babba ne, hankali ma in ya zo yana sujada a kofan abin da kake cewa hauka ne. Shine zikirin da muke yi. Haka yi ta zikiri, a yi ta zikiri, a bi Allah ƙwarai da gaske, za ku ga Allah tabaraka ta'ala yana biya muku buƙata in ana bin sa istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, gaskiya. Kar a cuci mun, Allah ya haɗa ku zama daga garuruwa daban-daban, kar ku cuci junanku. Kiyaye haƙƙin Allah, kiyaye haƙƙin bayinsa, kiyaye Allah, kiyaye haƙƙin Allah, kiyaye haƙƙin bayinsa. Allah ya datar da mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iyya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri yawm al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba shi kenan?
Shi kenan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mun gode.
Masha Allah. Jazakumullahu.